Za a yi zaɓe ko ba za a yi ba? An fahimta yi. Mu dai ɗaliban Malam Abubakar Gumi ne. Ba yadda za a yi Malam Abubakar Gumi ya ɗora mu akan wata hanya kafin ya bar duniya, da shekarunsa da tunaninsa da iliminsa da hangen nesansa, wani wanda bai kai Malam Abubakar Gumi ya zo ya ɗora mu akan akasin tunanin shi, mu sauka mu hau nashi mu bar na Malam Abubakar Gumi. Ba za mu yi haka ba wallahi. Kowa ya san cewa malam shi ya shahara da magana siyasa ta fi me, ta fi sallah. To zan zo zan yi bayani ta ina ne aka samu matsala tsakanin waɗanda aka zaɓen da masu zaɓen. Da malam yake cewa a je a yi ƙuri'a, sai ka duba ka gani. Kai yanzu idan za ka je kai zaɓe, irin mutanen da malam yake hasashe za ka zaɓa, su ka je ka zaɓa kai kuma tun farko. Tun farko da za ka je kai zaɓi, wanda ka zaɓe farko ka zaɓe shi, addininka shine ajandar ka ta farko gurin zaɓensa kafin mutuncinka, ko ku wani abu kai ma na daban ka kalla ka je kai zaɓen? Zan zo zan yi magana akan wannan. So yanzu akwai Professor Makari, kowa ya san ina da saɓani da shi ta fuskar fahimta. Watakila wani ya iya cewa to a yau kuma sai ce maka ai har tafsirin da nake ji, wasu malaman da kake jin ina karanto maganganun su, ai ina da saɓanin aƙida da su, amma da yake magana ce ta gaskiya sun yi ta daidai ne, kuma ina ɗauko ta in kafa hujja da shi, domin su ahli sunna suna kallon mai mutum ya faɗa ne, ba wai mai mutum ɗin ba. Na haka duk wanda ya faɗi gaskiya ko bai tare da kai, gaskiya ce. Wanda ya rashin gaskiya ko kuna tare, to rashin gaskiya ne, aje mai kayan shi. Ita ce ka'ida. So akwai muryarsa da ya faɗa, ina so watakila ban sani ba ko mutane za su iya ji a haka.
Da suka sa ba za a yi zaɓen ba, su ya kamata su sa a yi zaɓen. Zan ƙara bayani. Fahimta ce kawai. A fahimta, dalilan da ya faɗa da suka sa ba za a yi zaɓen ba, su ya kamata su sa a yi zaɓen. Dalilan cewa mun rasa kaza, mun rasa kaza. To idan kana ganin waɗanda suka hana maka wannan, to ai shi zai sa ka fito ka yi zaɓe don ka tuɓe su, ka kore su, ka zaɓi wanda za su yi maka. Domin ko mun yi zaɓe ko ba mu yi zaɓe ba, ranar 29 ga watan Mai 2023 sai an rantsar da wani shugaban ƙasa, sai an rantsar da wani gwamna. Ko mun fito mun yi zaɓe ko ba mu fito mun yi zaɓe ba, sai an rantsar da 'yan majalisa, sai an rantsar da gwamnoni, sai an rantsar da shugaban ƙasa. Saboda haka in ma mu ba mu zaɓa ba, za a zaɓan mana. In ba mu zaɓa ba, za a zaɓan mana. Dole kuma sai an zaɓan mana ko ba mu zaɓa ba. Kuma dole wannan wanda aka zaɓan mana su za su juya mu, su za su mulke mu shekara 4 masu zuwa. Ba mu da yadda za mu sai mu ƙasa. Saboda ashe babu lokacin da ya wajaba mu fito kwanmu.
Suka tashi jama'a su suke farkar da su, su tashi, kowa ya mallaki katin zaɓe, to lallai akwai haɗari ƙwarai. Idan na ce maka kai ka koma ka kwanta, ka bar waɗancan su zaɓa maka, akwai haɗari tattare da wannan. Za ka dan Allah mu yi tunani, matsalolin mu abin fahimta ne, dalilan damuwa abin fahimta ne. Ba mamaki mu shiga cikin damuwa, muna da gaskiya idan muka shiga cikin damuwa, muna da gaskiya in muka yi fushi muka ce mun ki, muna da gaskiya duka, amma dai mu tuna wa zai cutu idan muka gina. Shin ƙin zaɓenmu zai sa a ƙi ta rantsar da shugaban ƙasa, ko a ƙi rantsar da gwamna, ko a ƙi rantsar da ɗan majalisa? Kuma ƙin zaɓenmu zai sa nagartattu su sami dama? Shi fa wanda dama sayan ƙuri'a yake yi, wanda dama cin hanci yake bayarwa a wajen jami'an me ake cewa zaɓe da shari'a da menene da sauransu, duk wani abin da nake faɗi tabbatattun abubuwa ne, ba ƙage ba ne. Shi dama ya fi so ma kar kai zaɓe, shi ya fi so kar kai zaɓe. Wanda yake so kai zaɓe shi ne talakan da, wato talakan ɗan takarar da wanda ƙuri'an ka baya da hanyar da zai iya isa zuwa ga wakiltar ka. Saboda dan Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wanda duk kake ganin azzalumi, ka nemi katin zaɓe ka kore shi a 2023.
Kuɗi ne.
To.
Miliyan 100 ne a cikin nan.
Maganganun da ya yi, Allah ya sa mutane sun ji. An ji maganganun ko? To, idan an ji maganganun da yi, rashin yin zaɓe na farko dai dole koman ƙi koman so, yanzu akwai waɗanda a yadda gwamnati take tafiya a haka a kuma arewacin Najeriya su sun amfana da gwamnatin. Baka isa ba idan lokacin zaɓe ka ce su kuma kar su fito su yi zaɓe. So yana maganan cewa ko mun yi zaɓe ko ba mu yi ba, wannan ba zai hana idan lokacin rantsar da gwamnoni da shugabanni ba a fasa rantsar da su. To, ko mu zaɓa ne ko kuma a yi mai a zaɓa mana, ɗayan biyu.